Marhaban lale da zuwa tashar 'Yar Adda TV. Barkanku da kasancewa da mu a cikin wannan channel namu. Kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zaran mun daura. Mun gode.
Silar kafar sadarwa, babi na 25. Bismillahirrahmanirrahim. Kafin mu shiga cikin karatun, ina mai tallatar muku da sabuwar channel ɗina mai suna Tutar Arewa TV, wadda muke gabatar muku da magungunan gargajiya tare da littafin yaƙi. Sosai ku kasance tare da mu a cikin Tutar Arewa TV domin samun waɗannan abubuwan da na ambata. Kada a manta a danna mana subscribe kuma a danna mana ƙararrawar sanarwa. Mun gode. Bismillahirrahmanirrahim. To sai a zauna haka, ko kuma ke ki zauna haka ba, ni ina da mafita. Wacce iri? Oho, to baka isa ba. Ni na san tatsuniyar taka, baka isa ba, da ni kake, mu zuba mu gani. Bari in yi wa momi sending account number ta yi sending abin da ka gagara yi. Oh, baki ji magana ta ba ko? Ki za ki ga abin da zai biyo baya, fice min daga ɗaki. Ki tafi bolar ki. Ko baka ce ba zan fita, amma ina so ka sani, ka taɓo bala'i kuma ka rura wuta a gidanka da ba ruwan kashe shi. Ta fice. Ta tura wa momin ta account number kamar yadda ta ce, kuma ta kira ta ce tana so ta tura 50K ga namban da ta yi sending. Uwar ba tambayar me za a yi da kuɗin. Me yasa mijinta ba zai yi sending ba, kawai ta ce to, suka yi sallama. Usama kwance yake kan tana harbawa, ya duba paracetamol ya gani sai ya sha. Ba a jima ba ciwon ya sauka. A ran sai ya ce, gaskiya ban kyauta wa Aisha ba. Kalamai na sun yi tsauri a kanta, duk abin da take min bai kamata in kwatanta ta da dabba ba. Kuma jaka, duk da ita ta janyo na faɗi hakan. Amma ya kamata in rinjaye fushina. Ni namiji ne, tunaninmu da mata akwai bambanci. Ya kamata na je na bata haƙuri. Ɗakin ta yi nufa ya tadda ta tana haki tana faɗin, wayyo zuciyata. Usama, ni kake cewa kana da mafita a kaina? Na san mafitarka bai wuce ƙudurin ƙarin aure ba. Ƙarya kake wallahi, baka da wata mace bayan ni. Maganganu da kunnuwar Usama ke ji kenan da ke shigowa. Isowa ya cikin gaggawa yana cewa, dai lafiya? Ka rabu da ni, me ya kawo ka gurin jaka? Usama, har ni zaka ce jaki ya fi ni amfani da na haifa maka ɗa, a yanzu ma ina da wata cikin naka. Na gode da irin sakayyar nan. Kuma ni zaka kalla ka ce kana da mafita a kaina ko? Na san mafitar da kake, ka yi fatan ka na mutu kafin mafitar taka ta bayyana. Amma muddin ina raye ka nemo wannan mafitar, da ni da kai da wacce a tunaninka ita ce mafitar, za mu zama matattu. Ka rubuta ka ijiye. Ki yi haƙuri, mafita da nake nufi ba wanda tunaninki ya baki ba ne. Ki kwantar da hankalinki, ni da kaina na yi regretting na kalamai na a kanki. Shi ne dalilin zuwa na na baki haƙuri. Wayyo Allah, wayyo zuciyata. Haka take faɗa, shi ko Usama ya rikice. Wardrobe ya nufa ya ciro mata kaya. Ɗinkin dogon riga ne na atamfa, na ɗago ta ya sanya mata. Yana ba ta haƙuri, ba zan kuma ba, da insha Allah. Tashi mu je asibiti, za ta yi gardama ya ce ba dan ni ba, dan Allah. Kawai ta tashi suka nufi asibiti. A take ba tare da wahala ba, dakta ya gansu. Abinka da idon sani, bayan likita ya gama duba ta ne ya rubuta magunguna. Sannan ya gargaɗi Usama da ya guji ɓacin ranta. Usama ya ce za a kiyaye, suka nufi gida. Ya haɗa mata ti mai kauri ta sha. Ya ɗan bata fruit, bayan ta gama ya ɗauko magani ya bata. Tana sha ta kwanta sai barci. Bayan ta farka ta watsake ne, Usama ya ce ina son magana da ke. Ina jin ka da auren so da ƙauna muka yi ni da ke. Ba na ƙiyayya ba, ya kamata mu kasance masu faranta wa juna rai. Ba bakantawa ba. Ya kamata ki tausaya min a zamana namijinki tsawon shekaru 3 ba kya min abubuwan da kowane ake yi a gidan aure. Ba sai na zayyana su ba, kin san su. Ya kamata ki janye ƙudurin ki, ki yi dukkanin abu da kowace ɗiya mace take a gidanta. Me yasa kullum kake maimaita abu ɗaya ne? Ka san gidan da ka ɗauko ni ba gidan wahala ba. Ta ya zan wahala a gidanka? Ba zai yiwu ba. In ban da mungun hali irin naka, kai kanwarka Khadija kafin kaddara ya gitta mata ba 'yar aiki gare ta ba. Ka je ka hana mijin mana ka ce ita ma ta yi bauta, sai ni zaka matsawa. Ƙanwata bani da iko a kanta. Kin san kowanne namiji da irin nasa ra'ayin game da iyalansa. Ni na ra'ayin ko 'yar shugaban ƙasa nake aura, in dai Ta zaɓi zama da ni, dole ta zauna ba 'yar aiki. Kuma shi mijin Khadija maybe yana da nasa ra'ayin game da iyalansa, kuma yana aiwatar da shi, ni kuma hakan ba ra'ayina ba ne. Ya kamata ki fahimci kowa yana da bambancin ra'ayinsa a rayuwa. Ki dinga hango tsarin gidanki ba na wasu ba, sannan ki dinga tausasa harshenki in za ki yi magana da ni. Da kin jefe ni da matsiyaci, yanzu kuma mugu. Ina tsorace miki fushin Allah da zai sauka a kanki. Biyayya ga miji wajibi ne, saɓa miji zunubi ne. Amma ke kullum a saɓa min kike, fushi na zai iya hana ki samun aljanna diye. Ki yi haƙuri, ki kasance mai faranta min. In dai bauta shine farantawa, ba zan taɓa yi a gare ka ba. Idan har ka san bauta zan yi a gidanka, me yasa ka aure ni? Ke dakata, na gaji da lallaɓa ki. Ke baki san ana bin ki a sannu ba ko? Kowace ɗiya mace idan aka aure ta tana wa miji hidima. Haka ke ma a lokacin da za a bani ke, ba a ce ba za ki yi min hidima ba. In dai muna tare, ba ke ba 'yar aiki. Ni ma in dai muna tare, ba kai ba ganin daidai. To mu zuba mu gani, a gidanku baki taso kina aiki ba, amma a gidana da kanki zaki koyi aiki, kuma ki yi ba tare da ko duka ko zagi ba. ‘Ya'yan attajirai nawa waɗanda idan za a haɗa da inda kika fito, ke talaka ce a wurinsu. Suna kyautatawa mazajensu, matan ƙwarai bari ki ji waɗanda suka san su waye ko suna da ‘yan aiki. Hidimar mijinsu su suke basa barin wannan ko wata ta yi. Ya fice ya bar mata ɗakin, ta ce kanka ake ji, gobe za ka ga 'yan aiki a gidanka. Washe gari, kamar yadda Hafsi ta alƙarwanta mata za ta kawo mata anko da 'yan aiki, ta cika alƙawarin. To ƙawata, ga 'yan aiki ga kuma ankonki, ko in kai miki gurin tela ne? Bashi, na fi so idan Usama ya gani ya san ni 'yar gatar iyayena ce masu share mata kuka. Da na faɗa masa fa cewa ya ba zai bayar ba, kuma ba zan je bikin ba, ni kuma na ce ba da 'yar matsiyata yake tare ba. Tuni na yi wa momi sandan account number ki ta tura, ke da mijinki lamarin ku sai ku, shi bai ba. Ke ma ai a baibai, kowa dai in ya kafe ya kafe, sai kuma mu yi rayuwar mu a baibai ba. Hafsi ta kwashe da dariya. Amma fa kin burge ni da kika yi hakan, kuma gwamma ya gani ya san in shi ba zai iya solving problem naki ba, to iyayenki za su iya amfani. Iyaye attajirai kenan, idan da 'yar talakawa ne idan miji ya ƙi dole ta haƙura, ba inda za ta tunkara ta samu. Kuma idan ya gani zai san lallai iyayenki sun fi ƙarfin komai. Rabu da shi, ba za su ma zan yi. Yana shigowa idan sai ya arba. Allah ƙawata, sa wasa maganin ɗan iska sai ‘yar iska. Haka ne, bari in gudu. Ko kin san jiya ma ji nake yi kamar ya ji hirar da muke? Sai meye idan ya ji, shi ya sani. To Allah ya kyauta, ga 'yan aikinki, Modi da Yakura. Duk na faɗa musu dokokinki saboda na san abubuwan da yake wakana tsakaninki da 'yan aikinku a gidanku. Sun ce sun ji sun amince ba za su saba ba. To na gode ƙawata, amarya mai jiran gado, sai mun yi waya. Suka yi sallama ta tafi. Bayan tafiyar ta ne ta dubi 'yan aikin. Kaga kai, ta nuna Modu. Ka shiga falo na, kowanne sako da lungu ka tsaftace. Sannan bayan ka gama akwai kayan wanki, a wanke su a goge. To Hajiya, ba za ka tashi ba? Na gama da kai, kuma ba a yi min delayin a aiki. Sorry, ashe da 'yan ƙauye nake magana. Cikin gaggawa ake gama min aiki kuma mai kyau ake. Idan na ga kuskure ina hukunta mutum, haka kuma idan aka jinkirta ba a gama ba ina hukunta mutum. Yanzu ƙarfe 12, ina buƙatar ƙarfe 3 komai ya kammala. Aya go. Tsuru ya tsaya yana kallon ta. Na ce a tafi, ya miƙe. Ke kuma anya kalar kin iya girki kuwa? Na iya Hajiya, dan na yi zama a wurin masu sayar da abinci. Ya yi kyau, ki share kicin ki wanke, sannan akwai samobita ki tuƙa mana da miyar taushe. Ga kuɗi ki je ki siyo yakuwa da alayyahu da duk wani abu da baki samu a kicin ba. Kuskure ne babba abinci ya rashin daɗi. Tunda da bakin ki kin ce kin yi aikin tuwo tuwo. Ki tabbatar yayi daɗi kuma komai ya tafi daidai. Tuwo kar yayi yawa kar yayi kaɗan. Tuwo mutum huɗu ne, mara huɗu ya isa. Ki sa mana biyu kuma ke ɗaya shi ɗaya. Kin ji? Eh, na ji. Abu na ƙarshe, ba ruwana da shekarunki, kina jin motsin mijina, idan da hali ki gudu. Idan kuma ba zata ne, sawa idanuwanki da bakinki makulle. Kar idan ki kuskure ya ga mijina. Wallahi kika haɗa ido da mijina sai na zuba wa idanuwanki barko na sun makance. Ki kiyaye, sannan kar ki kuskura mijina ya ji sautin kalar muryarki.
Idan yana gida kin zama makauniya kurma har sai ya fice. Idan kunne ya ji, gangar jiki ya tsira. Ke ma nan da ƙarfe 3 a gama min komai, jinkiri ko na minti 1 ne yana tare da hukunci. Kar a kuskura a zo a tambaye ni wani abu. Idan kina da tambaya yanzu haka ki, in kuma babu, ban san ganin kowa ya zo gare ni idan ba ni na neme shi ba. Hajiya, ba komai, amma kuɗin da kika bani in canji ya rage zan iya kawo miki. Idan ya rage an bar miki, sannan ki siyo wa ɗan uwan naki sabulu da omo da zai yi wanki. Shi ma ina jiran sa, na ba sa minti 5 ya iso, in yana da tambaya ya yi min. In kuma babu ki shaida masa ba a zuwa wajena sai na nemi mutum dan kaina. To Hajiya, na gode, zan faɗa masa. Minti 5 Aisha na zaune ta ji shiru, ta ce wato ba matsala kuma bai zo ya sanar da ni ba. Ba ku san halina ba ne, amma a yau zan koya muku lasan. Ta shige site na Usama ta sa alam domin ƙarfe 3 na yi ta farka. Tana daga kwance tana kallon CNA har time ne ta miƙe ta nufi kicin. Ta tarar da ita tana tuka tuwo. A Hajiya, barka da shigowa. Wanke ta da mari ta ce ki same ni. Kuncinta ta riƙe ta ce ba laifinki ba, aiki da nake ƙarƙashin ki ne ya jawo haka. Idan ba kuncin talauci da zama da yara marayu ba, me zai kawo ni gare ki? Ta goge kwalla da ya sauko a fuskar ta ta nufi gurin Hajiya. Ko ban haifi ki ba na kusan haifar kamar ki. Tana zuwa ta tarar da Modu na shanya, shi ma ta wanke shi da mari. Ka same ni, ta yi gaba. To ya ce me ya faru kuma? Ban san hawa ba ban san sauka ba, in ji saukar mari. Ba laifinki ba ne. Allah ne ya baki dama mun zo ƙarƙashin ki. Ta zazzagaya ɗakin da Modu da ya gyara komai yayi tsab, yayi ƙoƙari gaskiya. Ta ɗaga kanta saman silin, to a nan aka samu matsala. Bai goge ba, yayi kyau. Zaka gane kuranka. Ta nufi kicin, komai an wanke na cikin an goge, har wani shining kicin ɗin yake yi. Aikin ki yayi kyau. Ta buɗe tukunya ta ga miya makil. Kai kai kai, wannan miyar fa. Wannan 'yan unguwar ne gaba ɗaya za su sha miyar. Ta ɗanɗana, a ba laifi, 'yar ƙauye an iya miya. Yayi tis gaskiya. Ta buɗe food plus ta ga tuwo an mulmule shi har an sa a leda. Ta ɗaga ɗaya daga cikin, kai wannan ai ya wuce mara ɗaya. Ya kai mara biyu. Almabazaranci ba da ni ba, za ki gane kuranki idan na hukunta ki gobe kya yi daidai. Ba a kuskure a gurina. Aisha, ai ba almubazaranci ya ƙare a gurinki tunda Usama zai siyo abu ba ki yi amfani da shi ba. Idan ya ga zai lalace ya kyautar, ke dai kawai ki ce rashin mutuncin ki da kika saba ne zaki sauke a kansu. Ta isa wajensu ta ce ya kura da Modu. Haka sunan ku yake ko? I suka ce. To an kawo ku aiki gidan nan, an zayyana muku dokokina. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne Hajiya. To sai dai kun fara aiki ba tare da na faɗa muku abin da zan biya ku a wata ba. Na so na sanar da ku na sha'afa, amma a yanzu ma idan ba za ku iya ba zan biya ku haƙƙin ku aikin da kuka yi a yanzu. Zan dinga biyan ku albashi 20,000 a wata. Suka zaro ido, za mu yi wallahi Hajiya, ai dama na san ba za ku Musa ba. Amma kun san halina, ba na sassauci a kuskure. Ina hukunta mutum. Kun yadda? Mun yadda Hajiya. 20,000 a wata wasa ne. Na ji daɗi da kuka fahimci ba ƙaramin kuɗi ba ne. Hakan zai sa ku riƙa aikin ku don ba wasa. Yanzu zan faɗa muku kurakuranku sai kuma ku fuskanci hukunci ku gyara a gaba. Kuma idan ina faɗin laifi kar a ce mun kanzan akai, a karɓe shi a matsayin laifi gaba sai a gyara. Ke Yakura, laifinki shine time da na baki ƙarfe 3 komai ya kammala bai kammala ba. Na zo na same ki kina tuka tuwo. Hajiya ta wanke ta da mari. Stupid, ba na ce idan ina magana kar a ce min kanzil ba, ki kiyaye ni. Laifinki na biyu shine na ce miki tuwo mara ɗaya kin sa wajen mara biyu a leda, maimakon mara huɗu ya koma mara takwas. Ba ubanki ba ne ya tara mana dukiya da zaki mana almubazaranci. Sai mu buta abinci ne mai tsada, ba tuwon dawar da kuka saba ci a ƙauye ba. Kin zundumo miya kamar za mu raba wa 'yan anguwa baki ɗaya. Nan gaba idan zaki miya zaki raba miyar ki ta yau kashi uku sai ki yi kashi ɗaya daga ciki. Hukuncin ki kuma zaki ji bayan na gama da Modu. Kai kuma gyaran ɗakin da kai yayi kyau ba laifi. Kuskuren ka ɗaya baka goge saman silin ba. Sannan ban zo na same ka ka kammala wanki ba. A awannin da na ɗibar muku, kai ma za ka fuskanci hukuncin ka saboda gobe ka gyara. Kuma abin da nake so ku sani, ba a gulmana. Idan na ji fushi na zai tabbata a kanku. Hukuma zan kai ku su gyara mun ku zama. Daga nan kuma ana sallame ku a aiki. A kiyayi gulma, ko a musulunci ma ba kyau. Ana kiraye kirayen sallah, kuna iya zuwa ku yi sallar ku, ƙarfe 4 a same ni. Idan ya gota kuma kun san sauran. Ta yi gaba abinta, su ma suka mara mata baya. Yakura na tafiya tana maganar zuci, Allah mai iko.
Ko a gidanka ne ranar farko da zaka fara girki ai sai ka kuskure, daga baya tukun ka fahimci yadda zaka dinga komai daidai. Tuwon nan ina yayi yawa a ƙauye mutum ɗaya zai iya tayar da shi, amma ta ce yayi yawa. Idan kai bai kai haka ba ma ce maka za ta yi yayi kaɗan. A yadda na fuskanci matar nan ba ta gajiya da cin mutunci, kuma ita bata gaji mutunci ba, kuma ko yaya sai ta yaɓa maka laifi. Na fa gama girkin nan tsaf, in tuka tuwo na kwashe ne fa kawai abin da ya rage, amma a wajenta ba a kammala ba. Irin ƙazantar da ke kicin nata, ai shi kaɗai ma zai cinye awannin da ta bayar. Kawai idan na haɗa aiki uku ne ina yi a take, da na gyara kicin na fitar da dukkanin abubuwan da zan wanke, na ɗaura miya ina wanke-wanke. Da ci ƙarfin miyar na kunna ɗayar kuka gas na fara tuwon. A haka na gama wanke-wanke. Na wanke miya ya kammala, tuwon ne fa ya kawo matsala. Anya matar nan za mu yi nisan kewa da ita? Wata zuciyar ta ce dole ki yi haƙuri da zama da ita. Wata nawa kina neman aikato baki samu ba, kuma in kina zaune baki aiki a wata ba mai baki ₦100. A nan har za ki samu 20,000, dole ki yi haƙuri da juriya a halinta, ki samu abin da kike so. Kya kula da 'ya'yanki marayu. Ta ce tabbas haka ne, zan zauna da ita duk ya ko daɗi. Shi ma Modu tafiyar yake yana tunani, ya ce wallahi goge silin nan kwata-kwata bai zo kaina ba. In banda abinta yanzu ma idan ta ce na goge ai zan goge, amma wai sai an hukunta ka. Idan ba kaddara da tashin hankali da ya rabo ma a ƙauyen mu ba, ina za ki gani har ki wanke ni da bari. Na ajiye mata 'ya'ya, idan ban fita na nema kuɗi ba da me zan ciyar da su? Ba komai, zan jure komai da zaki min in har zaki dinga bani haƙƙina. Wata rana sai labari. Before ƙarfe 4 duk sun hallara a farfajiyar gidan suna jiran isowarta. Karfe 4 na yi ta iso, hannunta riƙe da magazine. Ta hango su ta tuntsire da dariya ta ce dan adam sai kana yi masa da zabi za ku daidaita. Da na musu kusa kuda an raina ni. Ta zauna bisa kujera ta daura kafa ɗaya akan ɗaya ta yi musu kallon raini sannan ta fara magana. Modu ya ɗago kai, na'am. Cikin minti 5 ka je ka goge silin ka dawo. To ya ce cikin hanzari ya je ya goge. Sai gashi har ya dawo ya durkusa, hajiya na gama. Ta dube shi a yatsune, ka iya tsallan kwaɗo? Ina iya hajiya. Dole ka iya tunda akwai sojoji a ƙauyenku. Na san idan kuka yi laifi suna saka ku. To shi za ka yi min na awa ɗaya, za ka fara daga nan har bakin gate, ka je ka jiyo a haka har ka yi hawa. Idan ka kuskura ka huta ko 59 minutes ka yi saura minute ɗaya ka ɓata dukkanin aikinka. Fresh za ka fara, saboda haka a kiyaye. Yanzu 4:15. Aikinka zai ƙare ƙarfe 5:15. Idan ba a samu kuskure ba, idan ko aka dinga samu kana iya kwana kana yi. Start. O na manta, kana iya farawa. Sani ya fara. Ta jiyo kan Yakura, ke mata ce tsallen kwaɗo ba naki ba ne. Tukin Vespa zaki yi min, na san baki sani ba. Shine ba makaranta kika yi ba. Amma yan makaranta sun sani, especially waɗanda suka yi boarding school. Zan nuna miki yadda ake ta wala kafafuwanta. Ta ce haka zaki yi. Yakura ta yi hakan, ta rigo hannayenta biyu ta ce lankwasa su kamar yadda idan ana tukin Vespa hannu ke yi. Ta lankwasa bai yi daidai ba, ta gyara mata, yauwa haka yayi. Haka zaki, idan kika gauce kin bata aikin ki. Ki rufe ido ki daina kallo na. Ta duba time, kin fara 4:20, zaki gama 5:20. Idan aikin ki ya tafi daidai, sabanin haka kuma abin da kika ji a kunnenki akan Modu to ke ma hakan zai kasance da ke. Aisha na karanta magazin ta na cikin farin ciki. Idan ka ga Yakura da Modu duk sun fita a kamanninsu, zufa kuwa tamkar wanka suka yi. Ita ko Yakura baya ga zufa har majina ta fara magana. Hajiya, dan soyayyar ki da Allah da manzansa, dan girman iyayenki ki yi haƙuri. Wallahi ba za a ƙara kuskure ba. Cinyoyi na hajiya suna ciwo, sun daina aikin. Barin jaridar da take karantawa ta yi da ta ga fuskar Yakura. Kai kai, wannan bugar fuskar ai sai ne ya mafarkinta idan ina kallo. Juyar da kanki kudu. Ta juya, ki ƙara yi min magana kin kawo ƙarshen aikin ki gidan nan. Ko kuka ce za ku iya kuka zo, kuma na amincewar ku kuke yi, ba tilasta ku na yi ba. 20,000 a banza za ku ci? Aikin gidan nan ma nawa yake a ƙauyukan ku? Wanne irin aiki ne ba kwa yi? Wanda yake noma, surfe, casa me zai yi a wannan punishment din? Sai kun cika time da na baku, ko saƙon ba zan rage ba. Idan kuma kina buƙatar kuɗin aikin yau kin sallama aiki sai in baki, na san ba zai wuce 7,000 ba. A yi dividing into 30. Ko ina buƙatar kuɗin ne? A'a hajiya. To kar in ƙara jin komai daga bakinki. Idan ko kika yi a bakin aikinki, kin ji ko? Ina ji. In kin yi da'a kin tsira. Ta miƙe ta fara taku, amma fa tana yi tana waiwaye.
Ita dai a rayuwarta ba abin da take so kamar wanda yake ƙarƙashin ta yayi laifi. Ba ta dai ga sun daina abin da suke ba, suna ci gaba da yi. Su dai sun ji taku amma ba san tana wajen ko ba ta nan ba. Police ta nufa ta ɗauko Exotic da Five Alive mai sanyi, ta dawo ta zauna tana duba jaridarta, tana kurɓar drink nata. Ya kura saboda tsabar gajiyar da gaɓoɓinta suka yi bata ankare ba, ta ji ta zube a ƙasa. "What?" Aisha ta ce. "Kin ɓata aikin ki, kin yi minti 30 a banza." "Wallahi Allah ba da gangan na yi ba. Ji ne kawai na zube. Ba na ce kar ki ƙara magana ba?" Ta watsa mata 700. "Ki yi gaba. Ba zan iya aiki da ke ba. Modi tun da ya fara bai gaza ba. Ke daga wannan sai wannan. Ki yi haƙuri, wallahi ba zan kuma ba. Zan yi duk abin da kika ce, ba zan ƙara magana ba. Ana son aiki ana iskanci, ku sha wahala ku samu kuɗi. Shi kuɗi zai fi daraja a idanuwanku. Tashi ki miƙe." Ta tashi. "Ki yi haƙuri. Ki yi ruku'u." Ta yi. "To ki sa hannuwanki ƙarƙashin ƙafafuwanki, ki kama kunnenki. Kowanne ɗaya a hannu ɗaya." Ta yi hakan. Ta gyara mata ruku'un. "Yadda kike haka ki tafi a hakan, kar ki kuskura ki karkace. Idan kika karkace kin ɓata aikinki. Yanzu fresh ƙarfe 4:40 na miki sassauci, 5:30 za ki gama." Modizu ya zo ya haɗa zufa, hatta kayan jikinsa sun jike. "Ka ce wanka kai, ka yi ƙoƙari, baka kuskure ba. Zan canza maka punishment ne. Ka je jikin bangon can." Ta nuna masa da hannu. Zai tafi ta ce, "Dakata, hanzarin me kake? Ban gama bayani ba fa." "Haƙuri hajiya, idan ka je za ka ɗaga ƙafafuwanka duk biyan ka rataye su sama, hannayenka a zuba a ƙasa. Wato idanuwanka suna kallon ƙasa. Na ɗan mintuna za ka gama. Ɗan time naka ya kusa. Fatan ka fahimci yadda za ka yi." "Ina fahimta." "To aje a ci gaba." Yi nufi wajen ta ga yadda ya yi daidai ne, ta nemi waje ta zauna. Aisha an samu bayi. To mahi saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba za mu tashi inda muka
Kada dai ku manta masu sauraro, ku danna mana subscribe na wannan channel ɗin namu mai suna 'Yar Adda TV domin ci gaba da samun ƙayatattun shirye-shiryenmu da kuma littattafai na ƙwararrun marubuta a duk sanda muka ɗaura. Domin hakan shine ƙarfafa mana gwiwa da kuma nuna mana cewa kuna tare da mu a kowane lokaci. Ku huta.